طيبة في جنات عدن.
Ubangiji ya alƙawarta wa mu'mine maza da mata aljannatai wanda ƙoramai ke kwarara ƙarƙashin su da guraren zama daɗaɗa cikin aljannar tabbata da yadda daga gare shi.
ورضوان من الله أكبر ذلك هو الفوز العظيم.
Yadda daga Allah wanda take mafi girma daga dukkan ni'imomin da ke cikin aljanna. Wannan abu an mutu shi ne rabo mai girma.
يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم.
Ya wannan annabi mai girma, ka yaƙi kafirai da takobi, sannan ka yi jihadi ga munafukai da ƙarfin hujja da dalili, ka kausasa a gare su.
ومأواهم جهنم.
Jahannama ce makomar su.
وبئس المصير.
Ta makoma jahannamu gare su.
يحلفون بالله ما قالوا.
Za su dinga rantsuwa da Allah ya sallallahu alaihi wasallama kan cewa abin da ake gaya maka cewa suna faɗa maka yana da zagi da suka cewa ba su yi wannan abin ba.
ولقد قالوا كلمة الكفر وكفروا بعد إسلامهم وهموا بما لم ينالوا.
Allah ya ce tuni sun faɗi kalmar kafirci, sun kafirce bayan musuluncinsu, sannan sun yi nufin abin da har abada Allah ba zai nuna musu ba. Shi ne shi wato caɓai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sun so su zo wato kabila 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 na Larabawa, kowanne a cikin kabila a ba da mutum ɗaya su daga takobi sai manzo Allah duka mutum ɗaya, wanda idan Banu Hashim sun tashi neman fansa kenan za a ce jinin su ya rabu a cikin kabilun Laraba gaba ɗaya, da za a ce ba za su iya ba. Abin da suka so shi kenan Allah ya ce ba zai ba su ikon wannan ba, sannan bai ba su ikon ba kuma.
وما نقموا إلا أن أغنيهم الله ورسوله من فضله.
Ba su ki komai ga mu'minai ba sai dan Allah ya wadata su, ya wadata mu'minai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ka gani momi.
فإن يتوبوا يك خيرا لهم.
In sun tuba ga wurin munafunci sun ba da gaskiya, wannan zai kasance alkhairi gare su.
وإن يتولوا يعذبهم الله عذابا أليما في الدنيا والآخرة.
In kuwa sun ba da baya ga wurin imani, Allah zai musu azaba a duniya da lahira.
وما لهم في الأرض من ولي ولا نصير.
Ba su da mataimakin lamari ko majibancin lamari a cikin doron ƙasa.
ومنهم من عاهد الله لئن آتينا من فضله لنصدقن ولنكونن من الصالحين.
Akwai daga waɗannan munafukai wanda ya yi wa Allah alƙawari cewa wallahi idan Allah ya bashi daga wadata daga arzikinsa zai yi sadaka. Zai zama daga cikin bayan Allah managarta. An ce shine Sa'ala mutu dan haɗin wanda ina fama da talauci da takura. Ya zo Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce yana so roƙa masa Allah, manzo Allah ya wadata shi da dukiya. Manzo Allah ya masa addu'a. Bayan ya alƙawarin cewa in aka bashi dukiyar nan zai dinga ba da haƙƙin Allah a cikinta ko zai taimaki musulunci. Amma da Allah ya yi amsa wannan addu'a ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bashi abin da ya bashi, to farkon abin da ya fara yi sai ya fara yankewa ga wannan zuwa sallar juma'a. Daga nan sai ya hana zakka. To shikenan wannan sifa ta bayyana, Allah sai tuna masa asiri. Ina aya ta sauka cewa gashi ya zo ya nemi alfarma, manzo Allah ya masa addu'a, an masa addu'a buƙatar ta biya kuma ya janye jikinsa. Aka tona masa asiri da wannan aya.
فلما آتيهم من فضله بخلوا به وتولوا وهم معرضون.
Lokacin da Allah ya ba su abin da suka roƙa na fifikon nasu, sai suka ruwa da shi. Suka juya suna masu ruwa da abin da Allah ya ba su.
فأعقبهم نفاقا في قلوبهم إلى يوم يلقونه بما أخلفوا الله ما وعدوه وبما كانوا يكذبون.
To sai Allah ya biya musu da munafunci kan munafunci, saboda abin da ke cikin zukatansu na wannan munafunci har tashin alƙiyama. Sai suka saba wa Allah da abin da suka alƙawarta masa, kuma suka saba wa Ubangiji da abin da ya zama sun yi ƙarya a cikin abin da sun ce in ya ba su za su ba da zakka a cikinsa. To fa yana jin wannan hankalinsa sai ya tashi, ya tattaro zakka sai ya kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah ya ce tafi da abinka, Allah ya hana ni karɓar zakkarka. Ya dinga zuba wa kansa ƙasa da turbaya wai a tausaya masa. Manzon Allah ya ce ba zan karɓa ba. Ya tashi da zakkarsa, manzon Allah bai karɓa ba. Har bayan wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallama sai na Abubakar Allah ya kawo shi. Sai ya ɗauko wannan dukiyar da zakkar da bai bayar ba tun a zamanin shugaba sallallahu alaihi wasallama da wannan ya je kai sai na Abubakar. Ya ce abin da manzon Allah bai karɓa ba zan karɓa ba. Saboda haka ya tafi da dukiyarsa sai har zamanin Sayyidina Umar ya kawo shi ma Sayyidina Umar ya ce ba zai karɓa ba. Abinda manzon Allah bai yi ba, sai na Abubakar bai yi ba, da shi ma ba zai yi ba. Sai zamanin Sayyidina Usman ya kawo duki shi ma bai karɓa ba, a zamanin Sayyidina Usman ya mutu.
ألم يعلموا أن الله يعلم سرهم ونجواهم وأن الله علام الغيوب.
Shin munafikai ba san cewa Allah yana sane da abin da suka asirta da wanda suka bayyana ba? Ba san cewa Allah masani ne na asirin da yake a ɓoye a cikin zukata ba?
الذين يلمزون المتطوعين من المؤمنين في الصدقات والذين لا يجدون إلا جهدهم فيسخرون منهم سخر الله منهم.
Wannan ta sauka a kan waɗansu munafukai 'yan sa ido, suka zo suka zauna a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Idan mutum ya kawo hadiya mai yawa, ya ce wannan ayyuka yake so yake burge mutane. To ya kawo iya gwargwadon ikonsa ne da kuma ikhlasinsa ya kawo. In wani zo kuma da ɗan abin da Allah ya bashi iko ya ɗan kaɗan ka sai ce wannan marowaci ne. Wancan ya kawo sun ce ya yi riya, wannan ya kawo sun ce masa marowaci. Kuma kowa Allah ya san cewa ya yi gwargwadon ikonsa, ya kawo abin da Allah ya hore masa ne. To shine Allah ya saukar da amsa kan wannan abin da suke yi. Waɗanda suke laifanta masu cewa saboda Allah na muminai ya daga sadakokinsu, waɗanda ba sa kawo komai sai abin da suka samu na gwargwadon ikonsu da ikhlasin suka kawo, suke masu izgili, waɗannan Allah ya rama masu izgilin da ake musu.
ولهم عذاب أليم.
Sannan azaba mai raɗaɗi ta tabbata a gare su.
استغفر لهم أو لا تستغفر لهم.
Waɗannan munafukai, ya sallallahu alaihi wasallama, ka nema musu gafara Allah ko kada ka nema musu gafara Ubangiji.
إن تستغفر لهم 70 مرة فلن يغفر الله لهم.
Inda za ka nema musu gafara sau 70, Allah bai musu gafara ba.
ذلك بأنهم كفروا بالله ورسوله.
Wannan ya tabbata domin sun kafirce da Allah ya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
والله لا يهدي القوم الفاسقين.
Allah kuma baya shirya mutane fasikai.
فرح المخلفون بمقعدهم خلاف رسول الله وكرهوا أن يجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله وقالوا لا تنفروا في الحر.
Waɗannan mutane, waɗannan munafukai, za a ji wannan abin da Allah ya musu, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda Allah ya saba masa inda yana son abu, Allah baya jiran sai ya roƙa. Amma kuma ga wani abu Allah ya ce masa in zai ce masa abin nan sau 70 ba zai yi ba. Na san abin nan ba ƙarami ba ne. Saboda wannan munafukai, wato babban abin da yake ƙunshi a ciki, sun zo sun zauna a cikin majalisarsa, sun kasa, sun tsare, sun sa ido, so suke su fasa masa majalisa. Idan mutum ya ɗauko abin da Allah ya bashi na hadayarsa wanda za a gina musulunci da ita, in ya zo ya kawo, sai su kushe shi, sai masa wannan marubuci ne, karasa wanda za ka kawo sai dan wannan. An ga kenan sun kashe masa gwiwa dan kada ya dawo gobe. Wanda yake kuma wadacin, in ya kawo muhimmin abu ya zo ya ajiye, sai ce wannan mura'in shi kuma ɗan riya ne. To kenan me suke nufi? So suke su fasa majalisa. Abin da ake kawo shugaba alaihi salatu wasalam, wanda yake kamban musulunci da shi, yake ɗauka musulunci da shi, a daina kawowa dan su rusa addinin. To wannan sirrin Allah ya duba. Saboda haka Allah ya ce to waɗannan mutanen in baka ga shi ne ba ma da kai suke da addinin ma suke ba, so suke su kada addinin baki ɗaya. Shi yasa ya ce to in ka nema musu gafara sosai in ba zan musu ba. Da mugun nufi suka zo gurin.
فرح المخلفون بمقعدهم خلاف رسول الله وكرهوا أن يجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله وقالوا لا تنفروا في الحر.
Na'am. Waɗanda aka bar su ba su je yaƙin Tabuka ba sun yi murna da ƙin wannan fitar da suka yi. Sun zauna sun bar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita, ba su je sun yi jihadi ba da dukiyoyinsu da rawukansu a cikin taimakon addinin Allah. Suka dinga cewa da junansu kar ku fita yaƙi a cikin wannan tsananin zafin da ake fama da shi.
قل نار جهنم أشد حرا لو كانوا يفقهون.
Faɗa musu ya sallallahu alaihi wasallama, to ai wutar jahannama ta fi tafiya zuwa yaƙin Tabuka zafi. Zafin da ake a Tabuka bai kai zafin wutar jahannama ba. Kuma sai ne cewa a je a yi wannan abin da manzon Allah ya ce a yi da umarnin Allah, shi ne zai maganin shiga jahannama. Idan ku aka ce saboda zafin Tabuka a ƙi zuwa wato jihadi, wannan shi ne za a faɗa cikin jahannama.
فليضحكوا قليلا وليبكوا كثيرا جزاء بما كانوا يكسبون.
Su je su yi dariya a duniya, su yi dariya kaɗan, za su kuka mai yawa a ranar lahira don sakamakon abin da suke aikatawa.
فإن رجعك الله إلى طائفة منهم فاستأذنوك للخروج فقل لن تخرجوا معي أبدا ولن تقاتلوا معي عدوا.
Ya Annabi sallallahu alaihi wasallama, idan Allah ya dawo da kai daga Tabuka, in ka dawo Madina, Idan waɗannan munafukan sun zo sun ce suna son kai musu izini su je yaƙi tare da kai, to kar ka yadda kai musu izini har abada. Ka ce ba za ku sake bina ba, ba za ku sake yaƙar wani abokin gaba tare da ni ba.
إنكم رضيتم بالقعود أول مرة.
Domin ku kun gaje kun yarje wa kanku zama ga barin fita yaƙi a farkon marar, to ku je ku ci gaba.
فاقعدوا مع الخالفين.
Ku je ku ci gaba da zama a cikin Madina tare da waɗanda ba sa fita yaƙi, na ma'abuta uzuri na ƙananan yara da mata da wasu.
ولا تصل على أحد منهم مات أبدا ولا تقم على قبره.
Ya Annabi sallallahu alaihi wasallama, kada ka yi sallah, kar ka tsaya don ka yi sallah akan wani daga cikin munafukan nan har abada in ya mutu. Wannan an sauka da ita akan Abdullahi ɗan Ubayyu ɗan Salula. Salula sunan uwarsa ne. Ya samu sunan mai kyau, amma kuma sunan uwar gashi ga yadda sunan yake. Sarkin munafukai kenan. To kuma gashi Allah ya bashi wani ɗa, kuma ɗan mai son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta gaskiya. To saboda kara, sai da uban ya mutu, sai ɗan ya zo ce na son manzon Allah ya sallace shi. To saboda manzon Allah sai ya duba shi, sai ya je. To shine aka ce to daga nan kar ka sake. Kar ka sake tsayawa kan wani kafiri, kan gawa wani kafiri, wani munafiki dan ka sallace shi. Kar ma ka tsaya kan kabarinsa dan kai masa addu'a. Nan wannan aya daidai wannan lokaci tana nuna mana sallah. Ayi wa mace sallah. Tana nuna mana kuma cewa a je a tsaya kan kabarin mamaci dan a yi masa, a ziyarce shi, a yi masa addu'a. Kuma dama kuma sai zan wannan shine sunna a cikin ziyara, an je ziyara mamaci a tsaye ake. Wala taqum ala qabri. Kar ka tsaya kan kabarinsa dan kai masa addu'a. To wanda aka ce manzo Allah kai tsaya kan kabarinsa shikenan. Idan kuma mumini ne fa, kenan manzo Allah zai tsaya a kabarinsa ya masa addu'a.
إنهم كفروا بالله ورسوله وماتوا وهم فاسقون.
Irin wato ban mamakin muqallibul qulubi Allah subhanahu wataala, yanzu wanda ya zama shine kamar shugaban ansaru na yankin Taif baki ɗaya, shugaban ansaru na can, shi kuma jika ɗan Ubayyu ɗan Salula ne. Yau kuma shine shugaban Ansarawa. Sahabbai wanda suke wato ansaru kuma waɗanda suke gadon su a yanzu ɗin nan, wanda ke shugabansu a Taifa, shi kuma jikan ɗan Ubayyu ɗan Salula ne. Shi ga kakansa yadda Allah ya da shi, shi kuma ga yadda Allah ya da shi. Yukhrijul hayya minal mayyit wa yukhrijul mayyita minal hayy.
إنهم كفروا بالله ورسوله وماتوا وهم فاسقون.
Lallai su waɗannan munafukai sun kafirce da Allah da manzansa Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, sannan sun mutu suna kafirai.
ولا تعجبك أموالهم وأولادهم.
Kada dukiyoyinsu da 'ya'yansu su baka sha'awa ya sallallahu alaihi wasallama.
إنما يريد الله أن يعذبهم بها في الدنيا وتزهق أنفسهم وهم كافرون.
Wallahi Allah yana nufin ya musu azaba da waɗannan rawuka nasu da dukiyoyinsu, ya musu azaba da ita a duniya, sannan rawukansu su fita a halin suna ƙin fita, suna ƙin fita daga duniya.
وإذا أنزلت سورة أن آمنوا بالله وجاهدوا مع رسوله استأذنك أولو الطول منهم وقالوا ذرنا نكن مع القاعدين.
In aka saukar da wata sura a cikin Alkur'ani wadda wato take umarni da a fita a je a jihadi a cikin taimakon addinin Ubangiji, sai kaga suna cewa suna neman izinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bar su su zama daga cikin mazauna wanda ba sa fita zuwa yaƙi.
رضوا بأن يكونوا مع الخوالف وطبع على قلوبهم فهم لا يفقهون.
Sun yarje wa kansu su zauna tare da wanda ba sa zuwa yaƙi cikin mata da yara da marasa lafiya. Allah ya ɗaure cikin zukatansu, ba za su ba da gaskiya da Ubangiji ba.
لكن الرسول والذين آمنوا معه جاهدوا بأموالهم وأنفسهم وأولئك لهم الخيرات وأولئك هم المفلحون.
Sai dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da shi da wanda suka ba da gaskiya da shi sun yi jihadi da dukiyoyinsu da rawukansu. Waɗannan su ne ainihin marabota dukkanin alkhairi.
أعد الله لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها.
Ubangiji ya tanadi musu aljannatai waɗanda ƙoramai ke kwarara ƙarƙashin su, za su dawo cikinta, ba za su fita ba har abada.
ذلك الفوز العظيم.
Wannan abun ambato shine rabo mai girma.
وجاء المعذرون من الأعراب ليؤذن لهم وقعد الذين كذبوا الله ورسوله.
Waɗanda kuma suke ababen bari ga barin fita yaƙi na daga Larabawan ƙauye suka zo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dan a yi musu izini a cikin fita yaƙi ɗin. Waɗanda kuma suke ƙarya ga Allah suke zaman su a cikin gida ba su fita ba.
سيصيب الذين كفروا منهم عذاب أليم.
Da sannu kafirai da gaskiyarsu azaba mai raɗaɗi za ta same su.
ليس على الضعفاء ولا على المرضى ولا على الذين لا يجدون ما ينفقون حرج إذا نصحوا لله ورسوله.
Wanda suke raunana kamar tsofaffi, babu laifi gare su in ba su fita yaƙi ba. Haka marasa lafiya da misalin makafi da masu shamajika wanda suke cikin laulayi a kullum, ba laifi idan ba su fita yaƙi ba. Haka waɗanda ba sa samun abin da za su iya ciyarwa a cikin jihadi, shi ma ba su je yaƙi ba, babu laifi gare su in dai suka yi nasiha ga Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine ba su yi kwarmato da cewa su gashi ba su je yaƙin ba, suka shiru da bakin su tunda suna da uzuri karɓaɓɓe daga Ubangiji.
ما على المحسنين من سبيل.
Wanda sai masu kyautatawa ba su je yaƙin ba, amma ba su fito sun ce ba su je ba, kuma duk da cewa suna da uzuri, to babu tafarki na kamun su laifi a cikin wannan.
والله غفور رحيم.
Allah mai gafara ne mai rahama gare su.
ولا على الذين إذا ما أتوك لتحملهم قلت لا أجد ما أحملكم عليه تولوا وأعينهم تفيض من الدمع حزنا ألا يجدوا ما ينفقون.
Haka kuma ba laifi a bisa kabilan nan na Banu Muqarrin wanda suka zo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba su da abin hawa. Suka zo masa suka ce, ya Rasulullahi, gashi mun zo muna so mu fita zuwa jihadi tare da kai, amma ba mu da abin hawa, muna so ka ba mu abin hawa mu hau mu bi ka. Idan manzon Allah ba shi da abin da zai ba su, ya ce da su, ba ni da abin da zan ba ku in ɗauke ku akan sai zuwa fita yaƙi. A sakamakon wannan suka dinga kuka suna zubar da hawaye dan nadama cewa ba su iya fita yaƙi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, sannan ba su da abin da za su iya siya na abin hawan su zo a je jihadin tare da su. Waɗannan ba laifi gare su suma. Eh, alhamdulillah. Salati 10 ga sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina. Istighfari 12.
أستغفر الله. أستغفر الله.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil 12. Allah ya taimaki sarkin Kano, Allah ya kyauta gabansa da bayansa, Allah ya ji magabatansa. Allahumma ya latifan bi khalqihi wa ya aliman bi khalqihi wa ya khabiran bi khalqihi wa ya latif ya alim ya khabir. Allahumma ilman nafi'a wa rizqan wasi'a wa barakatan mustamirra wa umran fi khidmati Allah tawila fi sihhatin wa afiya wa ni'am min Allah dhafiya. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Allah ya gafarta laifukanmu. Marasa lafiya mu na gida da na asibiti, Allah ka ba su lafiya. Masu lafiya, Allah ka inganta lafiyar mu. Masu buƙata da suke mana wasiya albarkacin Alkur'ani, albarkan mai Alkur'anin, Allah ka biya bukatunsu, kuma Allah ka biya namu bukatun. Ƙasar mu Allah ka amintar da mu. Abin da muke kukansa na tsadar rayuwa da rashin aminci, Allah ka kawo ni maganinsa. Albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Sirri Allahumma ya Allah ya wahidun ya ahad يا موجد يا جواد انفحنا بنفحة خير منك تغنينا بها عمن سواك إنك على كل شيء قدير. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. بسم الله الرحمن الرحيم. لإلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف.
آمين.
الله كأمن تدم. سر الفاتحة.
آمين. بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا.